Dukkanin aiki na addini da aka sa, akwai aiki na gaɓoɓi, akwai aiki na zuciya. Kamar yadda Allah yake cewa: "Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una." Mu'minai sun rabauta wanda suke da khushu'i a cikin sallar su. Wato ana yin sallah amma Allah na kallon khushu'i da yake cikin zuciya. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wanda suka gabace ku dan saboda ku ji tsoron Allah. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ko da yanka da ake yi ko soke raƙuma da ake yi lokacin Idi, Allah ya ce jinin su ko tsokar su baya zuwa wajen Allah, takwa take zuwa. To wannan yankan shine a matsayin rusum, taqwa ita ce a matsayin usul. Haka sallah sai ita ce a matsayin rusum, khushu'i a matsayin usul. Haka azumi, kamewa daga ci da sha da sha'awoyi shine matsayin rusum, takawar Allah ita ce a matsayin usul. Sake ce suna gudu daga rusum zuwa usul. To mun fara wannan bayani, yake cewa wa ta'arruful ilahi la yaqtadi mufaraqatul amri. Mufaraqatul amri, wato masu da'awar ma'arifa ko masu samu sanuwa ga Allah, suka samu ma'arifa, wannan ma'arifar ba ta nufin cewa mutum ya rabu da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ya zunnu qutta'u tariqi wa zanadiqatu sufiyya, kamar yadda waɗanda suke yanke hanya ko zindiƙai a cikin sufaye suke faɗa. Wato a nan malam yana magana akan mutanen da suke da'awar cewa to ai tunda ga abin da yake gaya da ake nema da shari'a, ai idan an samu gayar ba a buƙatar shari'a. Akan samu zindiƙai, waɗansu mutane suna da'awar su sufaye ne, su ga cewa ai mutum yana kaiwa wani matsayi na ma'arifa, wani matsayi na wusuli, wanda ba sai ya yi sallah ba, ko ba sai ya yi azumi ba, ko ba sai ya bi umarni ba, tun da dama abin da ake nufi da umarnin shine a samu wannan gayar. Saboda haka mutum zai iya kawo wannan gayar ba sai ya tsaya ya ci gaba da aikata abin da Allah da manzon suka umarce shi ba. To ya ce shine ya ce a'a, ko ya ce wannan zindiƙai ne a cikin sufa da suke faɗa. Ya ce bal yastakhriju minhum haqa'iq al-amri wa asrar al-ubudiyyati wa ruh al-mu'amala. Abin da ake yi, abin da su wa'annan bayan Allah masu ma'arifa suke yi shine daga cikin umarni suna fitar da haƙiƙar umarnin Allah da sirrin ubudiyya da ruhin mu'amala. Fa hadduhum min al-amri haddu al-alimi bi muradil mutakallimi min kalamihi tasrihan wa ima'an wa tanbihan wa ishara. Wa'annan bayan Allah keɓantattu, rabonsu daga cikin umarnin Allah wato shine rabon mutumin da ya san abin da ake nufi da Ubangiji ke nufi da zancensa, da abin da ya shi a bayyane, da abin da ya yi nuni gare shi, da abin da ya tambihi gare shi, da abin da ya ishara gare shi. Wa haddu ghairihim minhu haddu tali lahu hifzan bila fahamin wala ma'rifatin li muradihi. Rabon waninsu kuwa shine rabon mutumin da yake karantawa ya haddace ba tare da ya fahimta ko ya san abin da ake nufi ba. Zan ba da misali guda ɗaya wanda wakila zai bayanin wannan. Yanzu a wala Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa: Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, har zuwa ƙarshen aya. Wannan ayar Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana abubuwan da ake yi na wajibi a cikin alwala, manyan farillan alwala: wanke hannu zuwa gwiwar hannu, wanke fuska, shafar kai, wanke kafa zuwa idon sawu. A cikin ayar ya mana bayanin idan an samu hadafi amma babu ruwa ana yin taimama. Gashi nan a famsahu sa'idan tayyiban, wato wamsahu bi wujuhikum aydikum minhu. Ku je ku samu fa tsarkakkiya ku tafa, ku zo ku shafa fuskarku da hannuwanku. Ƙarshen aya Ubangiji ya ce abin da ya sa yake yin wannan ba don ya ɗora mana nauyi ba, don saboda ya tsarkake mu. To dukkaninmu nan gama garin musulmi, idan mun tashi sallah za mu je mu yi alwala, za mu je mu buɗe famfo ko mu ɗauki buta mu je mu yi duk Alwala yadda aka ce a yi alwala. Su waɗannan hawas in sun tashi ba alwala suke kawai da ruwa haka su tsaya a nan ba. Kafin ma su fara alwalar, abin da suke tunawa, alwalan nan cewa aka yi a tsarkake ka. Saboda haka kafin su fara alwala, abin da suke tunani za su je su tsarkake kansu kafin su je su munajati da Ubangijinsu subhanahu wata'ala. Suna tuno muhim cewa alwalan nan ba wasa ba ne da ruwa kawai mutum ya je ya wanke hannu. Me ma'anar wanke hannun nan naka? Me ma'anar wanke fuskarka? Me ma'anar wanke kafarka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ido yana zina, zinan ta duba. Hannu na zina, zinansa shafa. Baki na zina, zinansa sumba da sauransu. A cikin hadisi yana cewa idan an kusanci Allah, Allah ya so ka, zai zama ganinka da kake gani da shi, jinka da kake ji da shi, hannunka da kake damƙa da shi, ƙafarka da kake tafiya da ita. Mutumin da yake so Allah ya zama jinsa, in ya tashi wanke kunnensa ya kamata ya tuno irin abubuwan da kunnensa suka saurara da bai kamata ya saurara ba, ya nemi gafarar Allah kuma ya niyyar cewa kunnensa ya ji cin wannan maganganu. Mutumin da yake ya fahimci tsarkin da ke cikin alwala, in ya wanke fuskarsa ya kamata ya tuna abubuwan da idanunsa suke kallo wanda bai kamata su kalla ba, ya nemi gafara da niyyar ba zai sake kallon waɗannan abubuwan ba. In ya wanke hannunsa zai tuno inda hannunsa ya taɓa da bai kamata ya taɓa ba, ya nemi gafarar Allah da niyyar ba zai sake taɓawa ba. In ya kukure bakinsa ya tuno mai harshensa ya ɗanɗana, mai bakinsa ya faɗa akan wani wanda bai kamata faɗa ba, mai harshensa ya faɗa, mai ya ci ya saka a cikin cikinsa ta bakinsa wanda Allah ya haramta masa, ya nemi gafarar Allah kuma ya niyyar tsarkake bakinsa daga aikata wannan sabo. Saboda haka gaba na aiki, amma dukkanin ayyukan nan na gaba suna tafiya da ayyukan zuciya. Shi yasa manzo Allah sai ya ce ai idan an yi alwala tana zubar da zunubi. Ai ba kawai mutum ya je ya wanke hannunsa da kafarsa da bakinsa da hancinsa da kansa shikenan sai ya ce Allah ya yafe masa. Ai kana shi yasa ƙarshen alwala ake cewa Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina waj'alni ibadaka salihina. Allah ka sanya ni a cikin masu komowa, masu tuba zuwa gare ka. Saboda haka alwalar ita kanta tuba ce. Gaɓoɓinka suna tuba daga ayyukan da suka aikata. To wannan sai bayin Allah keɓantattu su ne suka ɗaukan wannan. Mu kawai zuwa muke, wato in aka haɗa alwalanmu da alwalar waɗannan mutanen, wato mu wasa muke yi da ruwa. Su kuwa a wajensu alwalan nan ibada ce, neman tsarkake kansu daga dauɗa kafin su je su tsaya a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, sun fara ma tuba daga zunubansu gabaki ɗaya. Haka kuma sallar su suke ta cikin khushu'i daga farkonta har zuwa ƙarshen ta. Shi yasa sallar take taimakon su, sai a ga ba sa aikata wani abu na sabo. Mu kuwa da muke aikata barna, saboda sallar mu bata kai inda bayin Allah nan take ba. Ai cewa kai inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Ba yin sallar kaɗai ba, a'a, tuna Allah da ambatan Allah shine yafi girma a cikin sallar. Shi yasa ce inna alladhina fi salatihim khashi'una. Wa'incan kuwa wailul musallina alladhina hum an salatihim sahun, wa'inda suke rafkanwa daga barin sallar su, suna yin sallah tare su ba wajen Allah, sallar ba ta samu wannan amfanin sallar da aka ce za a samu ga wa'inda suke jin tsoron Allah, suke khushu'i a cikin sallar su. Saboda haka yake cewa wato rabon wa'annan keɓantattun shine rabon waɗanda suka fahimci mai Allah yake nufi da wannan magana da ya ce ku wanke hannun naku, ya ce ku wanke fuska, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum lil marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila ka'bayn. Ya ce ku wanke ɗin nan, me yake nufi da wanke wannan? Amma in dan wanka ne da ruwa, ai musulmi da ba musulmi kowa yana wanka. Su yi wanka, su shiga shawa, su sa sabulu, su sa turare, su goge baki, su sa mouth freshener, duk wata tsafta ta jiki da musulmi da wanda ba musulmi ba, da salihi da fasiki duk suna yi. Amma tsaftar da ake faɗa da Allah ce zai tsarkake ka, wannan tsaftar ba a samun ta sai da wannan ibadar ta zuciya. Cewa wannan ruwan da ka sa a jikinka ka sa shi saboda Allah da kuma niyyar tsarkake kanka zaka je gaban Ubangijinka subhanahu wata'ala, shine tsarkin da ya bambanta da tsarkin wanda kawai ya sa ruwa a jikinsa ya wanke.
Kuma ita ce niyyar da ake faɗa, ake cewa niyya wajiba ce. Niyya ba wai niyyar kawai ka san cewa kana yin alwala ba, a'a, ka san cewa ga alwalan da kake kuma ga abin da yasa kake yin ta. Saboda Allah kai, shi yasa ake cewa innamal a'malu binniyati. Binniyati ba kawai a'a na yi niyyar yin alwala ba, a'a, na yi niyyar yin alwalan nan, ma'ana wannan abin da nake wanke hannun da nake ba wanke hannu ba ne na cin tuwo, wanke hannu ne nake yi saboda tsarkake hannuna a cikin alwala kafin na je gaban Ubangiji na subhanahu wataala. Shi ne ke rabe wanke hannu na alwala da wanke hannu daga dauda, ko kukura baki dan alwala da brush da zaka yi da safe kawai dan saboda ka tashi daga bacci, ko shakawa da facewa da kuma face majina, ko wanke fuska dan alwala da wanke fuska kawai da zaka yi saboda kura ta hau kanta. Bambancin ka san cewa wannan kana yin sa ibada ne, kuma kana yin sa saboda Allah, kuma kana sanin tsarkake kan kafin ka je gaban Ubangijinka subhanahu wata'ala. Wanda ko ba shi da wannan rabo, ya ce haddu gairihim minhu haddu tali lahu hifdhan bila fahmin wala ma'rifati li muradihi. Shi ne rabon mutumin da shi yana karanta ayar Qur'ani ko yana karanta hadisin, amma ya haddace ma, amma bai fahimta ba, kuma bai ma san menene ake nufi da wannan umarnin da aka yi ba. Wa ha'ulahi ahwaju shay'in ila al-amri. Su ko waɗannan keɓantattun waɗanda suke sanin Allah, gwargwadon wato kana ƙara aikin nan, kana ƙara ibadar zuciya, kana ƙara sanin Allah. In za ka zo in kana alwala ko mutum yana alwala, yana tunanin menene maƙasudin alwalan nan, ibada yake wa Allah, yana wanke hannu, me ma'anar wanke hannun nan, ko ma'anar kurkure bakin nan, me ma'anar wanke fuskan nan, yana wannan tunanin, yana ƙara istighfari kullum ya alwala, to yana ƙara sanin Allah, yana ƙara kusantar Allah, yana ƙara tsoron Allah. Haka a cikin sallah, haka a cikin azumi, idan mutum ya dinga amfani da wannan tunanin, yana tunatar da zuciyarsa, yana tilasta mata ita ma ta yi ibada, ta yi musharaka a cikin ibadan nan a lokacin da ake yin ta, to wannan yana ƙara masa kusanci da Ubangiji subhanahu wataala. To wa'annan wanda suke yin wannan sun ma fi kowa buƙatar bin umarni. Saboda me? Li'annahum lam yasilu ila tilka ta'arrufati wal haqa'iq illa bihi. Saboda ai ba su kai zuwa wannan ma'arifa, wannan haƙiƙar da ake faɗa ake cewa haƙiƙa, ai mutanen nan ba su kai ga wannan haƙiƙar ba ta sanin Allah sai ta hanyar bin umarni, ta hanyar yin alwalar, ta hanyar yin sallah, ta hanyar yin azumi, ta hanyar yin zikiri, ta hanyar istighfari, ta hanyar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Harshe na yi, gaɓoɓi na yi, amma zuciya tana yi, ta wannan hanyar suka samu ma'arifa. To fal muhafazatu alaihi lahum ilman wa ma'rifatan wa amalan wa halan daruriya. Saboda haka tsare wannan shari'ar, tsare wannan umarnin, wato ilimi, su zama sun san wannan umarnin, sun san hukunce-hukuncen shari'a, sun yi aiki da ita a cikin kowane hali. To wannan shine zai zama darura a gare su, la iwada lahum anhu batta, babu wani abin da yake musanyan wannan gare su. Wa hadha al-qadaru huwa alladhi fata zanadiqata wa qutta'a at-tariqi min al-muntasibina ila tariqati al-qaumi. To wannan kadarin shine abin da ya kubce wa zindiƙai da masu yanke hanya zuwa shari'a a cikin waɗanda suke dangana kansu da ɗariƙar ƙaum. Kun ga na Ibn Qayyim bai zalunci dukkanin sufaye ko dukkan 'yan ɗariƙa ya ce ga abin da suke ba, a'a, waɗannan waɗanda suke da'awar cewa suna cikin ɗariƙa, suke ya ce almuntasibina ila ɗariƙatil qaumi, waɗanda suke zuwa suna dangana kansu da ɗariƙo, su ce su suna cikin ɗariƙar sufaye, amma suke waɗannan da'awoyin da su yake, ya ce wannan ƙadarin ya kubce musu. Maimakon su fahimci da aka ce alfiraru minar rusumi ila usuli, gudu daga rusum zuwa usul, fahimci abin da ake nufi shine gudu daga takaita aiki akan zahiri zuwa ɗaukan baɗini, sai suka ɗauke shi a'a, a gudu daga zahirin gaba ɗaya. Maimakon su ɗauka abin da ake nufi a yi alwalar, amma kada a ɗauki alwala kawai wanke hannu da ruwa da kukur baki, a'a, alwalar nan tana da wata ma'ana ruhiyya hakikiya da ya kamata a halarto zuciya a cikinta. A yi sallah, kada a ɗauki sallah kawai shikenan an tada iƙama, an yi kabbarar harrama, an yi fatiha, an yi sura, an yi ruku'u, an ɗago, An yi sujjada, a dago, an yi tasbihi. A'a, ana yi wannan, za a yi, kuma za a kyautata shi, dole a kyautata shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, amma ba shi ne gaya ba, tsoron Allah shi ne gaya. To su sai suka ce, to ai shikenan, idan mutum ya samu ya zama mai tsoron Allah ne, ai ba buƙatar ya sallah. Maimakon su ɗauka cewa abin da ake nufi kada a takaita akan zahiri, sai suka ɗauka a ɗauki zahirin nan a wurgar da shi gaba ɗaya. Sai ka ji mutum yana cewa wai shi ɗan haƙiƙa ne, ba ruwansa da shari'a. To wannan ko da ya ce na cikin wata ɗariƙa, to ba ɗariƙa ba, addinin musulunci ma ya fita daga cikin addinin musulunci. Duk mutumin da ya ce wai akwai wani matsayi da zai kai wanda shi ya wadatu da aikata aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya shi bai ɗauke wa kansa ba, kuma ba a ɗauke masa ba, kuma bai ɗauke wa wani daga cikin mabiyansa ba, ya ce wai an ɗauke maka, to wannan ya fitar da kansa daga cikin addinin musulunci, ba ma zancen wata ɗariƙa cikin ɗariƙun sufaye ba. Ya ce fa innahum lamma amilu anna haqa'iqa hadhihi al-awamiri hiya al-matluba wa arwahaha. Wato su waɗannan abin da ya batar da su, da suka fahimci cewa abin da ake nema da waɗannan umarnin shine haƙiƙarsu da ruhinsu, la suwaraha wa ashbaha wa rusumaha, ba surarsu da wato alamominsu ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce Allah baya duban ayyukanku, baya duban gaɓoɓinku, abin da yake dubawa zuciya, a cikin hadisi. Amma ba ya ce aiki Allah baya, ya ce Allah ba shi aiki yake kallo ba, zuciya yake kallo. Amma kuma ai ya ce aiki, ya ce a walar, ya ce a sallar, ya ce a duba mara lafiya, ya ce a zikiri, ya ce a salati, ya ce a istighfari. Amma idan ka aikata shi abin da zai amfani ka a wajensa, ka aikata da zuciyarka tana ibada cewa To, muna san muna da matsalar network, amma na san yanzu an dawo. To, ya ce wannan ƙadarin shi ne wanda ya kubce wa zindiƙai da masu yanke hanya a cikin almuntasibina ila tariqatil qaumi, wanda suke dangana kansu zuwa hanyar wa'annan bayin Allah. Wato lokacin da suka san cewa abin da ake nema daga umarni shine haƙiƙarsa da ruhinsa, ba surarsa da rusum ba, ƙalu, sai suka ce, najma'u himamana ala maqasidiha wa haqa'iqiha. Shi to shikenan, mu abin da za mu yi, bari mu tattara himman mu akan abin da ake nufi, maksad, abin da ake nufi da wannan umarnin da haƙiƙarsa. La hajata lana ila rusumiha wa zawahiriha, ba ma buƙatar wani alamomin su ko zahirin ta, ba mu buƙatar zahirin shari'a, mu kawai haƙiƙa muke nema. Bal ishtigalu bi rusumiha ishtigalun anil gayati bil wasilati. Ai idan aka tsaya ma ana mai da hankali akan zahirin shari'a, ai an mai da hankali ne, an shagalta da abin da yake wasila, an bar abin da yake gaya. An ɗauki abin da yake shine hanya, an bar abin da yake wato makura, destination inda za a je. Kuma in an tuno, mun yi wannan karatun a cikin karatun samu. Yaya za a yi a ce an je wajen Allah ba tare da bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ce akai wa'tasimu bi hablillahi jami'a. Mai hablillahi? Ita ce shari'a. Qur'ani da sunna su ne shari'a, su ake riƙewa a wajen Allah. Wa'tasimu billahi, shi kuma a riƙe Allah, amma ka dogara ga Allah tare da bin hanyar da ya ajiye maka ta zuwa gare shi. Wa al matlubi li dhatihi bil matlubi li ghairihi. Sai su ce ai idan ka tsaya kana bin shari'a, ai ka tsaya kana bin abin da ake, ka bar abin da ake bi li dhatihi dan kansa, kana bin abin da ake nema dan saboda yana kai ka zuwa wata gaya. Wa garrahum ma ra'aw fihi alwaqifina ma'a rusumi al-a'mali wa dhawahiriha duna mura'ati haqa'iqiha wa maqasidiha wa arwahiha. Sai abin da suka gani na mutane waɗanda ba su da ilimi, waɗanda suke tsayawa akan zahirin aiki ba tare da lura da abin da ake nufi da shi ba da ruhin aiki, farra'aw nufusahum ashrafa min nufus haula, min nufus ulaika. Sai suke ganin su ai rayukansu, zukatansu sun fi zukatan waɗannan ɗaukaka, saboda su suna duba gaya, waɗannan ko sun tsaya akan wasila. Wa himamahum a'la, su himmarsu ta fi waccan himman wa'ancan ɗaukaka. Wa annahumul mushtagiluna bil lubbi wa ulaika bil qashr. Sai suke ganin ai su sun ɗauki lokaci sun shagalta da ƙwallon ibada, su ko wa'ancan sun shagalta da fanko. Wato su ne kamar an baka kamar lemo ne akwai ɓawo, sai su ga wa'ancan kamar masu cin ɓawo ne, su ko su suke samun lemon na ciki suke ci. Fatarakkaba min taqsiri ha'ula'i wa udwani ha'ula'i ta'tilu jumlatil amri. Sai ya zama wa'annan duk, wato wa'annan ɓangarorin guda biyu, kowanne ya samu kuskure. Wannan sun takaita, waɗannan kuma sun ƙetare haddi, ya zama an saryantar da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Ha'ula'i attalu sirrahu wa maqsudahu wa haqiqatahu. Wa'ancan wa'anda suka tsaya akan zahiri, in suna sallah ba Allah a zuciyarsu, in suna azumi ba Allah a zuciyarsu, in suna awwala ba Allah a zuciyarsu, sun ɗauki sirrin ibada da haƙiƙar ibada sun yadda shi, sun tsaya akan aiki na zahiri kawai wanda yake zai amfane su a duniya, ba zai amfane su a lahira ba. Wa ha'ula'i attalu rasmahu wa suratahu wa dhannu annahum yasiluna ila haqiqatihi min ghairi rasmihi wa zahirihi. Wa'annan kuwa suka ɗauki wato zahirinsa da surarsa, suka ɗauka suka yar, suna tunanin cewa za su iya riskar haƙiƙa ba tare da zahirin ba. Falam yasilu illa ila al-kufri wa zandaqati. Ba inda suka isa, sai sun yi wusuli. To duk wanda ya ce ya yi wusuli zuwa ba zai yi sallah ba, ya yi wusuli zuwa ba zai yi azumi ba, ya yi wusuli zuwa ba zai bi umarnin Allah da manzansa ba, to babu inda ya wusuli zuwa gare shi sai zuwa kafirci da zindiƙanci, ba zuwa musulunci ba. Ba wajen Allah ya je ba, ba Wata ba wani sufanci ba, ba wata ɗariƙa ya saboda a'a, ya je kai kansa zuwa kafirci da zindiƙanci. Wajahadu ma ulima bid darurati maji'ur rasul bihi, suka zo suna jayayya da abin da akan larura an san manzanni sun zo da shi, manzan Allah sallallahu alaihi ya zo da shi, mutum yayi jayayya da shi. Manzan Allah ya ce ai sallah, mutum ya ce a'a, an ɗauke maka sallah. Manzan Allah ya ce kai azumi, ya ce an ɗauke maka azumi. To wanda ya jayayya da wannan ai kafirci ya tafi, ba zancen wai yana ɗariƙa ko ba ɗariƙa ba, musulunci ma gaba ɗaya ya fita da kansa cikin addini. Fa ha'ula'i kuffarun zanadiqatun munafiqun. Wa'annan da suke maganan nan ba 'yan ɗariƙa ba ne, kafirai ne, zindiƙai ne, munafikai. Wa ula'ika muqassiruna ghairu kamilin. Wa'ancan kuwa wa'anda suka tsaya akan zahiri ba su mai da hankali akan baɗini ba, to wa'annan sun taƙaita wa kansu kuma ibadarsu bata kammala ba. Wal qa'imuna bi hadha wa hadha, abin da ake so wa'annan wa'anda suka tsaya da wannan da wannan, wanda suka tsaya da zahiri suka tsaya da baɗini, suna yin awwala, suna yin sallah, suna yin azumi, suna yin zikiri, suna yin salati, suna istighfari, suna bin abin da manzon Allah suna ta mu'amala mai kyau a zahiri, sannan kuma dukkanin aikin da suke yi zuciyarsu na yi saboda Allah, suna bautawa Allah, suna ibadar zuciya. To wa'annan allazina yarawna anna al-amra mutawajjihun ila qulubihim qabla jawarihim, wanda suke ganin cewa umarnin da aka yi farkon abin da aka fuskanta da umarni zukata kafin gaɓoɓi. Wa anna alal qalbi ubudiyatan fil amri kama alal jawarihi, kuma cewa zuciya tana da ibada a cikin umarnin Allah kamar yadda jiki yake da buƙata. Wato da aka ce wa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Misali, gashi umarni ne aka yi cewa a wanke fuska, a wanke hannu, a yi shafar kai, a wanke ƙafa. Amma kafin a umarni ga gaɓoɓi, an yi umarni ga zuciya tukunna. Ita zuciya ta karɓi wannan cewa za ta zo ta tsarkake jiki saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ita aka fara fuskanta, kuma tana da wannan ibadar, kuma dole ita ma ta ibadar kamar yadda gangan jiki zai ibada. Wa anna ta'tila ubudiyyatil qalbi bi manzilati ta'til ubudiyyatil jawarihi, kuma mutumin da ya watsar da ibadar zuciya kamar wanda ya watsar da ibadar gaba ne. Idan ka je kai awalar amma baka sa zuciyar ka kawo tsarkin Allah ba, to ba za ka samu amfanin ta ba. Saboda wajen Allah ladan awalan nan yana cewa ka zo da niyyar cewa ka zo ka tsarkake kanka dan za ka tsaya gaban Allah subhanahu wataala, ba kana wasa da ruwa ba. Idan ka yi sallah, idan ka yi azumi, amma baka kawo Allah a cikin azuminka ba, to da kai da wanda ya hunger strike ko ya yunwa daidai kuke. A zahiri za a ce ka yi azumi, amma ba za ka samu amfaninsa ba. To haka mutumin da ya ce shi yana tsoron Allah amma ba zai azumi na zahiri ba, a lahira ba shi da saka Ubangiji yana buƙatar wa'annan abubuwan guda biyu. Yana buƙatar gaɓoɓi su aikata abin da ya ce su aikata. Yana buƙatar mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan zahirin shari'a, mu yi aiki da abin da annabi ya ce mu aikata, mu yi mu'amala da mutane da ya ce a mu'amala da su, mu mu'amala da Allah ya ce a mu'amala da shi. Kuma yana buƙata, kuma shine babba ma, zuciya ita kuma ita ma ce ibada. Shi yasa yake wala dhikrullahi akbaru. Zikiri ko a cikin zuciya yake, tuna Allah a cikin zuciya yake, shine ma yafi muhimmanci. To ya ce wa anna kamalal ubudiyyati qiyamu kullum min al-maliki wa junudihi bi ubudiyyatihi, cewa kammalar ibada ita ce kowanne tsakanin sarki da rundunansa su tsaya da ibadarsu. Wane ne sarki? Zuciya. Waye mai rundunai? Gaɓoɓi. Zuciya ita ce sarki, ita ce take ba wa jiki umarni ya aikata. To ita ma zuciya ce ibada, shi ma jiki ya ibada. Fa ha'ula'i khawasu ahlil imani wa ahlil ilmi wal irfan. Wa'annan su ne keɓantattu a cikin ahlul imani, ma'abota imani da ma'abota ilimi da ma'abota ma'arifa. Duk mutumin da ka gan shi baya bin zahirin shari'a ya ce yana da ma'arifa, ƙarya yake, ƙarya yake. In dai ya san Allah, zai ba Allah a zahirinsa da baɗini.
Amma in mutum ce zai bi Allah a baɗini ba zai bi shi a zahiri ba, ƙarya yake. Ko ce zai bi shi a zahiri ba baɗini, ƙarya yake. Ana buƙatar waɗannan guda biyu. To qauluhu, fasli faɗarsa, wa min al-hududi ila tajridi. An gama al-firaru min ar-rusumi ila al-usuli, sai na ukun su shine al-firaru min al-hududi ila tajridi, shine gudu daga rabon zuciya zuwa wato kakkaɓe wannan rabon da tsiraitar da zuciya, ya zama babu wani abin da yake tare da ita sai nufin Allah subhanahu wa ta'ala. Yuridu firara min hududin nufusi ala ikhtilafi maratibiha. Abin da ke fi shine gudu daga wato rabon zuciya akan saɓanin martabobinsa. Fa innahu la ya'rifuha illa al-mu'tinuna bi ma'rifati Allah wa muradihi wa haqqihi ala abdihi. Babu wanda ya san wa'annan kuwa, wato hudud din, sai waɗanda suke kula da sanin Allah subhanahu wata'ala da abin da Allah yake nufi da haƙƙinsa akan bayinsa, wa ma'rifati nufusihim wa a'malihim wa afatihim, da kuma sanin su, su san zukatansu, su san ayyukansu, kuma su san wato aibobin da suke cikin zuciya da suke cikin aiki. Wa rubba mataliba aliyatin liqaumin min al-ibadi hiya huzuzun liqaumin akharina yastaghfiruna Allah minha wa yafirruna ilayha ilayhi wa yafirruna ilayhi minha. Kuma sau nawa ake samun wato abubuwa na nema gaya ga waɗansu mutane a cikin bayi, amma sai su zama su waɗannan rabo ne, wato huzuz ne ga waɗansu mutanen su kuma waɗanda neman gafara ma suke daga gare ta, kuma suke gudu zuwa Allah daga wannan. Ya rauna ha ha'ilatan bainahum wa bain matlubihim, suna ganin ta wato ta shiga tsakaninsu da abin da suke nema. To wannan ya zan yi bayanin wannan magana dai? Sai mu ɗauki abin da Bature yake cewa, misali, yana cewa wai "In the land of the blind, the one-eyed man is king." Idan yanzu aka zo gari duk makafi ne, sai aka samu wani mutum mai ido ɗaya, mai ido ɗaya ne shine sarki, ko ba haka ba? Duk ba sa gani, amma shi da nan nasa guda ɗaya duk ya fi su. Makaho idan ka ce masa da akwai hanya da idansa ɗaya zai gani, murna yake, yana farin ciki, fata yake Allah ya bashi da idonsa guda ɗaya zai gani, ko ba haka ba? To amma mai ido biyu fa, in aka ce masa a baka ido ɗaya, a ɗauki maka ɗaya, ai ba zai so ba, ko? Shi gani ke ya koma baya. To haka daraja take a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Sai wani ya ga cewa shi ai yayi wani aiki, yayi ibada, ya kai wani matsayi. To wannan matsayin nasa da ya kai, in ya dangana da wanda yake gaba da shi, shi wanda yake gaba da shi in ya koma wannan matsayin, istighfari zai dinga yana neman gafarar Allah. An fahimta? To shine abin da yake faɗa nan. Yace rubba mataliba aliyatin liqaumin min al-ibadi hiya huzuzun liqaumin akharina yastaghfiruna Allah minha wa yafirruna ilayhi minha. Wato abin nema na gaya ga waɗansu mutane, idan waɗansu aka ce a nan suka tsaya, to sun fara neman gafara kenan, suna gudu wajen Allah saboda suna ganin su sun faɗo. To kamar shine kamar wannan, shi makaho yanzu in ka bashi ido ɗaya murna yake, yana farin ciki, amma mai ido biyu aka bashi ido ɗaya sai ya kuka saboda ya rasa. To haka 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 kusanci da Ubangiji yake. Yace fa bil jumla, a jumla ya ce wato zaka wannan abun martaba martaba ne, gwargwadon fahimtar ka ga Allah, gwargwadon fahimtar ka daga aiki, gwargwadon fahimtar ka ga zuciya, gwargwadon fahimtar ka da abin da ake cewa wannan hazzi. Yace hazz ɗin nan, abu da ake cewa hazzi da ake cewa huzuz, ma siwa muradillahi dini minka, duk wani abin da yake daban, wato saɓanin abin da Allah yake nema daga wajenka, ka'inan makana, kowane irin abu ne. Wa huwa ma baina hazzin muharram ila makruhin ila mubahin ila mustahabbin ghayruhu ahabbu ila Allah minhu. Kuma abin da ake kira haddin nan zaka zo kana gudun sa, wani abun an haramta maka haramun ne, wannan wade bayyana ne, an ce da abin da ke haramun dama mutum ya aikata zai kauce masa. Wani abun makruhi ne, idan ka bar shi kana da lada, in ka aikata shi baka da zunubi, shi ma ka kauce masa. Wani abun kuma darajar ka in ce nisa, wani abun mubahi ne, babu zunubi a ciki, babu lada, amma sai idan darajar ta kai wani lokaci sai ka ga aikata mubahi ma ɓata lokacin ka ne. Ka ɗauki awa ɗaya kana yin wani abu wanda yake na mubahi, ba laifi ba ne, sai ka ga wannan awa ɗayan da ka tsaya kana zikiri ko kana istighfari ko kana karatun Qur'ani, ka ɓata wa kanka lokaci. To kai wani bai damu ba, wanda kuma matsayin sai wajen Allah in ya tsaya ya tuno wannan awan da ya ɗauka a rayuwarsa sa'a guda bai yi aikin lada ba, sai ya kuka. To ƙarshe ƙarshe ma dai za ma a samu mutumin da zai aikata abin da mustahabbi ne, ya aikata shi yana da lada da ya aikata, amma yana nadama saboda a lokacin akwai abin da zai iya aikatawa da ya fi wannan lada, akwai abin da Allah ya fi so ya aikata a wannan lokacin, abin da Allah yake so ya yi, amma akwai abin da Allah ya fi so a lokacin bai yi shi ba, sai ya nadama akan cewa ya rage wa kansa wata daraja da kusanci da Ubangiji subhanahu wataala. Saka gwargwadon iliminka, gwargwadon sanin abin da Allah yake so, gwargwadon abubuwan aibobi na ayyuka, ilimin aibobi na ayyuka, gwargwadon fahimtarka na wannan huzuz da kuma iya gudu daga huzuz zuwa tajridi, kakkaɓe zuciyarka daga wa'annan huzuz. Wala yatamayyazu hadha illa fi muqamir rusukh fil ilmi billahi wa amrihi. Shine ya ce ba a iya rarrabe wannan abun, wa'annan tsakanin wannan da wannan, sai a muƙamin tabbata a cikin ilimin ilimi, sanin Allah da umarnin Allah, wa bin nafsi wa sifatiha wa ahwaliha, da sanin ita rai da siffofinta da halayenta. Fa hunaka tatabayyana lahul huzuz min al huquq. Anan mutum yake gane abin da yake rabon kansa da haƙƙin kansa, wato ya san abin da yake yi dan saboda shi jin daɗinsa ko amfaninsa, da kuma abin da yake saboda haƙƙin Allah ne subhanahu wata'ala. Wa yafirru min al-hadhi ila tajridi, ya gudu daga wannan rabo hadhi zuwa tsiraitar da aiki daga wani Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa aktharun nas la yuslihu lahum hadha, da yawa daga cikin mutane kuwa wato wannan baya inganta gare su, li annahum innama ya'buduna Allah alal huzuzi wa ala muradihim minhu, saboda suna bauta wa Allah akan hazzi da kan abin da su suke buƙata a wajen Allah subhanahu wataala. Wa bil jumla, akan jumla, a dunkule magana, fasahibu hadha tajridi la yaqna'u min Allah bi amrin yaskunu ilayhi duna Allah. Ma'abocin wannan kakkaɓewar baya wadatuwa wato daga wajen Ubangiji subhanahu wataala da wani lamarin da yake sauka gare shi ba daga wajen Allah subhanahu wataala ba. La yafrahu bima hasala lahu duna Allah, baya farin ciki da wani abin da ya riske shi wanda ba daga wajen Allah subhanahu wataala ba, wato ba na Allah ba subhanahu wataala. La ya'sa alama fatahu wallahi, baya bakin ciki ko kaɗan idan wani abu ya kubce masa, in dai ba Allah ne kubce masa ba. Wala yastagni bi rutbatin sharifatin wa in azumat indahu aw inda nasi, kuma baya wadatuwa da wani mukami, wai ɗaukakakken mukami, komin girman mukamin nan a wajensa, komin girman ofis da kake gani, komin girmansa a wajenka au inda nasi ko a wajen mutane, baka wadatuwa da wannan. Wato abin da kake so ya ce fala yastagni illa billah, shi fa baya wadatuwa sai da Allah subhanahu wataala. In yana da Allah to ya gama komai. Ba muƙami ba wadata ba ne a wajensa, dukiya ba wadata bace a wajensa, ‘ya'ya ba wadata ba ne a wajensa. In ya samu Allah ya samu komai. Wala yaftakiru illa ilallahi, baya buƙatar komai, baya zuwa ya roki komai, baya buƙatar zuwa kowa sai wajen Allah subhanahu wataala. Bai ɗauka cewa akwai wani mutum ko wani aljan ko wani boka da zai masa abin da Allah bai masa ba subhanahu wataala, kuma bai ɗauki cewa wani mutum yana da ikon ya masa arziki ko ya masa ɗaukaka ko ya bashi mukami ba sai Allah subhanahu wataala. Wala yafrahu illa bi muwafiqatihi limardatillahi, baya farin ciki sai da muwafaƙarsa da yardar Allah subhanahu wata'ala. Wala yahzanu illa ala ma fatahu min Allah, baya bakin ciki, baya damuwa sai da abin da ya kubce masa daga wajen Allah. In wani abu na ni'imar Allah ko ibadar Allah ko aikin alkhairi ya kubce masa bai yi ba, ko ya aikata aiki na saban Allah, to lokacin zai bakin ciki. Wala ya khafu illa min suquqihi min ainillahi wa ihtijabillahi anhu, baya jin tsoron komai sai tsoron faduwarsa daga wato faduwar darajarsa a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, ko wani hijabi wato shinge shiga tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Fa kulluhu billahi, dukkaninsa ya dogara ga Allah. Wa kulluhu lillahi, dukkaninsa ya miƙa shi ga Allah. Wa kulluhu ma'allahi, dukkaninsa yana tare da Allah. Wasiruhu da'iman ila Allah, sayruhu da'iman ila Allah, tafiyarsa kullun tafiyarsa zuwa Allah yake tafiya. Qad rufi'a lahu alamuhu fashammara ilaihi, an ɗaga masa wato alamar Allah, tutar Allah ɗaga masa, ya zage dan sai yana tafiya wajen Allah subhanahu wata'ala. Wa tajarrada lahu matlubuhu fa amila ilaihi, an kakkaɓe masa wato abin da yake nema daga dukkanin wani sa, wato baya ganin komai sai Allah, sai ya aiki zuwa wannan. Tunadihi huduf, soye-soyen zuciya suna kiransa, suna cewa ilayya, zo nan. Wannan sha'awa ta kira shi, wannan buƙatar ta kira shi, wannan burin ya kira shi. Wa huwa yaqulu, shi kuma yake cewa inna ma uridu man idha hasala li hasala li kullu shay, ni fa abin da nake nema kawai wanda idan dai na risku da shi, to dukkanin abin da nake nema a duniya na samu. Wa idha fatani fatani kullu shay, idan ko na rasa shi to na rasa komai. Ma'ana Allah, in ka samu Allah ka samu komai, in ka rasa Allah ka rasa komai. Saboda babu wani abin da za a yi maka, wani mukami ko wani kuɗi ko wani ko ‘ya'ya ko iyali, babu wani abin da za a baka in ka rasa Allah ka rasa komai. Idan kuma ka samu Allah to ka samu komai. An gane? To ya ce fa huwa ma'allahi mujarradun an khalqihi, to yana tare da shi, yana tare da Allah, ya kakkaɓe dukkanin abin da Allah ya halitta daga rayuwarsa, baya kallon su, baya kallon za su amfane shi, baya kallon za su cuce shi, baya kallon za su yi masa wani abu, yana tare da Ubangiji subhanahu wataala. Wa ma khalqihi mujarradan an nafsihi, kuma yana cikin bayin Allah suna zaune, amma kuma ya kakkaɓe zuciyarsa daga gare su. Gashi yana tare da su, amma zuciyarsa na tare da Ubangiji subhanahu wataala. Wa ma al'amri mujarradun an hadhihi, yana tare da umarnin Allah da aikata abin da Allah ya ce, ya kakkaɓe shi abin da zuciyarsa take so, yana yi saboda Allah subhanahu wata'ala. A'anil hadhal muzahima lil amri, ai abin da nake nufi a nan shine rabon da yake wato kutsawa da umarnin Allah. Wa amma al hadhul mu'inu ala al amri fa innahu la yahuddu tanawuluhu an martabatihi wa la yusqithu an aini rabbih. Amma rabon da yake taimakonsa zuwa bin umarnin Allah, wannan wato tanawulin wannan rabon baya faɗar da shi daga martabarsa ko ya faɗar da shi a gaban Ubangijinsa subhanahu wata'ala. Menene bambancin rabo da yake taimako akan aiki da rabon da yake kutsawa, yake jayayya da aiki? Yanzu misali, kana sallah ko kana ibada kuma kana kwaɗayin Allah ya saka a cikin aljanna. Ai shiga aljanna ai rabonka ne, daɗinka ne, kuma kana tsoron Allah ya jefa ka a wutar jahannama. Ai duk kai Allah ya fita kai ka fita daga azaba. To wannan hatsi ne Amma hazzi ne da yake taimaka maka akan bin umarnin Allah subhanahu wata'ala, ba wannan hazzin aka ce a bari ba. Saka mutane suke cewa a'a, ka bauta wa Allah, amma kada ka bauta wa Allah dan kana son aljannarsa. A'a, kana son aljanna yana taimaka maka a wajen bauta wa Allah. Kana tsoron azabar Allah, wannan ma yana taimaka maka a cikin bautar Allah. Dan ai Allah ya ce ka so aljannarsa, kuma ya ce ka ji tsoron wutarsa, ka ji tsoron azabarsa. Ya ce ka nemi yardarsa, kuma ka guji fushinsa, ka nemi tsari daga azabarsa, ka tafi zuwa rahamarsa. Saka neman rahamar Allah duk da hazzi ne, tunda ya taimaka maka akan bin umarnin Allah, wannan ba laifi ba ne. Amma mutumin da zai je misali yana ibada dan saboda mutane su ga girmansa, ko saboda a yaba masa, ko kuma kawai shi ba ruwansa da Allah sai sanda ya tashi buƙata, ya shiga cikin matsala, sannan zai ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, yana fita daga cikin matsala ya watsar. Wa'annan su ake magana, ake cewa su fitar da hazzin zuciyarsu su koma zuwa muradin Allah subhanahu wataala. Shi ne cewa hada aidan mawdi'un galata fihi man galata min ash-shuyukh. Wannan wuri ne wanda wasu daga cikin suka kuskure a cikin shekunnai, zannu anna iradatul haddi naqasun fil iradati, sai suke ganin cewa in dai mutum yana nufin wani abu na rabo, to ya wani tawaya ne a cikin irada. Wacce haƙiƙa ma haƙiƙanin magana fihi, a cikin wannan magana, annal hadha nau'an, cewa rabo iri biyu ne. Hazzan yuzahimul amr, akwai rabon da yake jayayya da umarni, wato kana yi ba yake janka zuwa yin abu dan saboda kai ko saboda mutane, ba saboda Allah ba subhanahu wata'ala. Ya ce to wa hazzun yu'aziru al-amr fayunaffidhu, da kuma rabon da yake ƙarfafa umarni, yake tabbatar da aikata wannan umarni. Fal awwalu huwa al-madhmum, na farko shine abin zargi, wa thani mamduh, na biyun kuwa abin yabo ne, wata nawuluhu min tamamil ubudiyyati, kuma ma wato riƙon wannan rabon yana cikin kammalar ibada. Fa huwa launun, launi ne wannan, wa hadha launin, wancan kuma launi ne daban. Faslun, rarrabewa. Kala malam ya ce an gama firarul khassa, mun yi firarul amma, yanzu mun gama firarul khassa, wanda ya ce firarul khassa ya ce min al-khabari ila shuhudi, wa min ar-rusumi ila al-usuli, wa min al-hududi ila at-tajridi. To sai na ƙarshe shine firaru khassatil khassa, wato shine gudun keɓantattun keɓantattu. Kamar yadda muka yi ta faɗa kullum, daraja uku ne. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. To wayannan su ne as-sabiquna bil khairati. Yace su kuma yaya gudun su yake? Yace firaru khassatil khassa, gudun keɓantattu cikin keɓantattu, mimma dunal haqqi ila al-haqqi, thumma min shuhudil firari ila al-haqqi, thumma al-firar min shuhudil firari. Wato ya ce gudun khassatul khassa, na farko, gudun farko daga wajen wani Allah zuwa Allah. Na biyu, gudu daga shaida gudu zuwa Allah. Sannan na uku shine gudu daga shaidar gudu. To gudu hawa uku. Kafin mu fasa abin malam ya faɗa, bari mu ba da misali mai bayani yadda in an karanta za a san me ake nufi. Yanzu misali, a misali da aiki, tun da gaba ɗaya ake, gaba ɗaya ake, amma misali sallah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna muhimmancin ikhlasi a cikin ibada, musamman a cikin sallah, dan har cewa yi har tsinewa waɗanda suke riya a cikin sallah, yake ce alladhina hum yura'una, waɗannan da suke riya a cikin sallarsu. Kuma ce siffar munafikai ne, ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, yake cewa Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Wato munafikai idan sun tashi sallah sai su tashi akan kasala, suna yi dan saboda mutane su gansu suna yin sallah, amma ba sa ambatan Allah ko kaɗan. To gudun farko in kana sallah shine ka gudu daga riya, ka gudu daga dukkanin wani Allah, ya zama sallan nan Allah kake wa sallah. Shine ƙoƙarinka na farko akan ikhlasi, na tsarkake aikinka, ya zama kai sallan nan dan Allah ba dan saboda mutane ba. An fahimta? Shine gudun farko. Shine wannan matsayin, wato wannan ya ce shine kamar misalin inda ya ce alfiraru mimma dunal haqqi ila alhaqqi, gudu daga wani Allah zuwa Allah. Ba ka sallah dan wani ya ganka, ba ka sallah dan wani ya ji kana. To sai ka zo kana sallan nan ba ka yi dan mutane, amma wataƙila sai kake tunowa cewa a cikin sallan nan fa ni dan Allah nake yi ba dan mutane ba. Ashe baka rabu da mutanen ba. Ko in dai har kana tunowa cewa ba dan wane nake sallah ba, ba dan mutane su gani nake ba, dan Allah nake yi, to ashe baka gama kakkaɓe su ba. Sai ka zama babu, ba ma ka ganin cewa kai dan su kake. Shine gudu na biyu. Na farko ka gudu daga yin aikin nan dan mutane. Sannan na biyu ka gudu daga ganin cewa ka gudu daga mutane, saboda idan baka gudu daga nan ba, har yanzu na a zuciyarka. Shikenan ka zo ka yi sallarka, baka yi dan su ba, kuma baka tuno ma cewa baka yi dan su ba. To sai da kai ka gama, misali kai sallama, sai ka tsaya ka ce kash, sai ka ji daɗi, ka yi sallarka don Allah. Daga farkon sallarka har ƙarshenta baka tuno mutum ba, baka tuno kuɗinka ba, baka tuno gidanka ba, baka tuno matarka ba, baka tuno matsalarka ba. To akwai matsala. Mai matsala? Ujubu zai fara shiga, al'ajibi da alamar kibur, ɗan girman kai, da jin cewa kai kai wani abu wanda shi kuma gashi baka yi riya ba, amma dan saboda kana jin cewa kai kayi ikhlasi, wannan jin sai ya ɓata maka aikin naka. Saka su wa'annan khasatul khassa, bayan cewa suna yin aiki dan Allah, ba ma sa tunawa cewa suna yi dan Allah. Su ba su ɗauka cewa su suke yi ba, ba ma sa tunanin wannan. Sun kai wannan matsayin. Shine gudu na uku. Saboda a gudu daga wani Allah zuwa Allah, sannan a gudu daga ganin cewa an gudu daga wani Allah, sannan kuma a gudu daga ganin wannan gudun da aka yi na biyu. Sai gudu hawa uku. Shine ya ce firaru khasatil khassa mimma duna al-haqqi ila al-haqqi, thumma min shuhud al-firar min al-haqqi, thumma al-firar min shuhud al-firari. Shine Ibn Qayyim ya ce hadha ala qa'idatihi fi ja'al al-fana'i an shuhudi gayati salikina. Yace wato wannan akan ka'idar Abu Ismail Harawi na sanya fana'i daga ganin wani Allah shine gayar masu tafiya ga Allah subhanahu wataala. Fa yafirru awwalan min al-khalqi ila al-haqqi. Daga farko su gudu daga abin da Allah ya halitta zuwa al-haq, zuwa Allah subhanahu wataala, shine farko. Wa yashhadu bi hadha al-firar infirad mashhudihi alladhi farra ilayhi. Idan ya wannan gudun daga wajen dukkanin wani Allah, ya zama baya ganin kowa sai Allah, sai ya zama a wannan matsayin baya ganin kowa, baya shuhudin kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Lakin baqiyat alaihi baqiya, amma da akwai saura kuma wani abu. Wahiya shuhudu firarihi, shine ya dinga ganin cewa ai ya gudun daga wani Allah. To ya ce fa ya'jilahu ihsasun bil khalqi, to wannan sai ya sa masa wani ihsasi Ihsasan, ya dinga jin wani motsin halitta, wato burbushinsu, bai gama rabuwa da su ba kenan. Fa yafirru thaniyan min shuhudi firari, sai ya gudu na biyu. Gudu na biyu kuwa shine gudu daga ganin wannan gudun da yi. Fatanqati'un nasab kullaha bainahu wa bainal khalqi bi hadha al-firar thani. To duk wata nasaba tsakaninsa da halitta sai ta yanke da wannan gudu na biyu. Fala yabqa fihi baqiyatun illa mulahadati firarihi min shuhudi firarihi. To babu kuma abin da ya rage masa sai wato mulahazar gudunsa daga ganin wannan gudun. Fa yafiru min shuhudil firari min shuhudil firari. Saka sai ya gudu daga shaida gudu daga shaidar gudu. Fatanqati'u hina idan annasab kullaha, to lokacin dukkanin wata nasaba take yankewa, ya zama mutum ba shi da komai sai Allah subhanahu wataala. To wannan ita ce mazhaba ta Abu Ismail Harawi akan wannan. Amma Ibn Qayyim ya ce wa qad taqaddama kalamu ala hada, magana ta gabata akan wannan, wa annahu laysa a'la al-muqamati wa rutab, cewa wannan ba ita ce mafi girman mukamai da martabobi ba, wala huwa gayatun, kuma ba ita kuma gayar kammala ba, wa anna fawqahu ma huwa a'la minhu, kuma saman wannan martabar akwai abin da ya fi shi muqaman, ya fi shi muqami, wa ashrafu manzilan, wanda ya fi shi manzila, wa huwa an yashhada firarahu wa annahu billahi min Allah ila Allah. Shine cewa ya kalli gudun nan nasa, amma ya yarda cewa wannan gudun da yayi, ya yi shi da taimakon Allah, kuma daga wajen Allah zuwa Allah. Wato ka yadda cewa ka ikhlasin, amma ba kai kai ba, Allah subhanahu wata'ala shine ya baka aikata, kuma a kansa ka dogara, kuma da ka gudu ma daga wajen waninsa zuwa gare shi ka koma. Fa yashhadu annahu farra bihi minhu ilayhi, ya wato ya shaidar cewa ya gudu da taimakon Allah daga wajen Allah zuwa wajen Allah, daga wajen azabar Allah zuwa rahamarsa, daga wajen fushinsa zuwa yardarsa, daga wajen sabansa zuwa da'arsa. Fafirru ila Allah, ku gudu zuwa Allah subhanahu wataala. Wa yu'ti kulla mashhadin haqqahu min al-ubudiyya, ya bawa kowane mashhadi haƙƙinsa na ibada. Wa hadha halul kummal, wannan shine hali na kammalallu. Fallahu musta'an, taimako yana wajen Allah subhanahu wataala. To wannan shine ƙarshen babin firar. Babban abin da ya kamata a lura a cikin wannan babin, maganarsa ta bambanci tsakanin wato bayin Allah waɗanda suka tsaya akan zahirin shari'a tare da hakikata, da waɗanda suke cewa hakika tana rushe bin shari'a. Kamar yadda muke faɗa a littafin nan, Ibn Qayyim ya yi ƙoƙari ya kawo gyara da waɗansu mutane suke dangana kansu da sufanci suke shigarwa, wanda yake kawar da sufanci daga shari'ar musulunci, kamar masu da'awar ijtihad da masu da'awar cewa idan su hakika suke nema, in suna neman hakika ba ruwansu da shari'a, da masu da'awar cewa ai su zauki suke nema, ɗanɗano, saboda haka ba sa buƙatar zahirin ilimi da makamantansu. Kullum muka zo inda yake faɗakarwa, za mu ƙara jaddadawa cewa ga abin da yake faɗakarwa, kuma yana faɗa cewa waɗansu mutane ne da suke da'awar cewa su sufaye ne ko su 'yan ɗariƙa ne suke faɗar wannan, ba cewa ba abin da su malaman bayan Allah, waliyan Allah waɗanda suka kan shari'a suka yi ba ne. Kuma yana faɗa a gaba dukkaninsu za a same su suna cewa a tsaya a kan shari'a. Kamar yadda muka sani cewa wani Tijjani na cewa duk abin da aka gaya muku daga waje na, ku auna shi da mizanin shari'a, abin da ya daidai ku karɓa, wanda ya saba ku aje. Saboda haka mutumin da ya ce maka haka, ba za ka shiga ɗariƙarsa ka ce za ka watsa da shari'a, tunda ce shi kansa maganarsa cewa ka auna ta da mizanin shari'a. Saka wajibi ne ka san shari'a, ka san Qur'ani, ka san sunna. Duk abin da aka ji maka, kowane irin shehi ne, kowane ne, a cikin ɗariƙa yake ba a cikin ɗariƙa yake ba, masoyin ɗariƙa ne a maƙiyin ɗariƙa ne, musulmi ne ba, duk abin da aka ce maka, in aka ce maka gashi in ji shehi, Idan ka auna ka ga cewa ba da yake shi ba, ka ajiye, ba dole ba ne. To balle mutumin da zai zo yana da awar yana ɗariƙa, ya ce ai shi ɗan haƙiƙa ne, baya buƙatar shari'a, kuma ya ce wai yana ɗariƙar Tijjaniya, bayan shehinsa shiga shewa Tijjani ya ce komai ku auna shi da mizanin shari'a. A ina ka samu a shari'a an ce za ka kai wani matsayi da za ka bar shari'a? Saboda haka mutane suna dangana kansu da ɗariƙun sufaye, suna zaluntar ɗariƙa. Waɗanda kuma suke ɗaukan maganganun waɗannan jahilai su kwaɓa wa kowa, suna zaluntar malaman ɗariƙa da malaman sufanci. To adalci a nan shine wanda ya kawo magana wacce ba daidai ba, ɗauki maganarsa a mayar masa da ita, a watsar da ita. Abin da yake daidai, yake kan shari'a, a tsaya a kai, a tabbata a kai, a fahimci menene tarbiyyar zuciya, menene sufanci akan hanyar Qur'an da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, mun gama wannan babin. Babin da za mu shiga gaban Allah da mako mai zuwa shine babin riyada, wanda shine riyada shine kamar yadda yake faɗa, tamrinun nafsi ala sidqi wal ikhlasi, shine wato horar da zuciya akan gaskiya da ikhlasi. Shine karatunmu na mako mai zuwa bi idnillahi subhanahu wata'ala. Salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi.